Ko a makonni 2 baya an kallo Bello Turji da ke zaman jigo a cikin ɓarayin dajin tarayyar Najeriya yana mai da martani cikin kafar sadarwa ta Facebook. A wani abu da ke ƙara fitowa fili da rawa ta kafafen na zumunta a ɓangare na masu ta'addar tarayyar Najeriya. To sai dai kuma gwamnatin ƙasar ta ce ta umarci kamfanonin na zumunta da su toshe shafuka na masu ta'addar tarayyar Najeriya. Tun daga Facebook zuwa TikTok dai, ko bayan X da ma Instagram. Abuja ta ce ba ta buƙatar ta ga duk wani mai takama da ta'addar yana ta kirari a kafafen na zumunta. Sabo na matakin da ke zuwa a lokacin da kafafen ke ƙara bayyana a kan gaba wajen dabarun sako na masu ta'adda da ke arewacin tarayyar Najeriya da na kama da fargar jaji ga Abuja da ta share shekara da shekaru tana kau da kai bisa rawar ta zumunci cikin batun ta'adda. Tun daga shekara ta 2009 da ya fara fitowa a bainar jama'a, alal misali, ya zuwa shekaru 4 baya da rayuwarsu ta ƙare dai. Kafafen na zumunta sun zama kafa sadarwa ga Abubakar Alshekawi da ke zaman shugaba na ƙungiya ta Boko ta Haram. Kafin bulla ta Bello Turji da shi ma ke ɗaukar salon na kafafen na zumunta ƙoƙarin na aiken saƙo. Da Takabiru Lawanti da ya ƙwararre ne a kafafen na zumunta a Jami'ar Ahmadu Bello da ke a Zaria.
Yau idan Bello Turji ya riƙe makami yana magana da 'yan Najeriya, ba wata kafa yaɗa labarai da za ta ɗauka. Saboda na farko ɗaukan wannan kaman ainihin promoting Bello Turji ne. To amma a TikTok Bello Turji kawai zai tsaya ya yi magana kuma ya yaɗa shi ba tare da wani ya tare shi ba. Kawai zai fito ne ya nuna wa mutane cewa har yanzu yana nan da rai, sannan ga shi da makamansa kuma ga mutanensa, sannan kuma a nan zai faɗi abin da yake so ya faɗi. Wato kaga ya isar da ainihin saƙonsa ga al'umma ba tare da shamaki ba. Saboda haka social media ya ba su dama na isar da saƙonni ba tare da wani ya musu shamaki da.
Ƙoƙarin rage tasiri ko kuma ƙare ɓarnar da ke cikin gidan na ta'adda. A baya dai sai da ta kai ga fito ana fito a tsakanin tarayyar Najeriya da kafafen na zumunta kafin iya bin umarni na gwamnatin ƙasar bayan zanga-zangar ƙin jinin 'yan sandan SARS. Kuma har zuwa yanzu dai kusan dukkanin kafofin na zumunta ba su da ofishi a tarayyar Najeriya, balle cika umarnin mahukuntan na Abuja. Bashir Ahmed dai yana taka rawa cikin kafofin na zumunta da kuma yake faɗin akwai wajen aiki gaban ƙasar da ke da burin sauyin.
Babban abin da za su fara dubawa shine a cikin irin bidiyoyi ko kuma irin saƙonni da suke sakawa a shafukan nasu, akwai bindiga ko kuma akwai inda suke kashe mutane, ko akwai cikin bayanan da suke yi suna nuna cewa za su kai hari ko sun kashe mutane. Amma idan babu wannan, so abin zai ɗauki lokaci ƙwarai da gaske. Zan ba da misali da Nnamdi Kanu, wanda a yanzu yana gidan kurkuku a tsare, an gan shi a matsayin wanda za a ce ɗan ta'adda a Najeriya. Amma har yanzu yana da shafi a duka shafukan sada zumunta.
'Yancin a faɗa ko kuma ƙoƙarin tado rikici kuma ya zo ina ake shirin a kai a sabon umarni daƙile masu ta'addar da kuma wuya ya tasirin ƙara rikicin ta'adda a tunanin Kabiru Adamu da ke zama ƙwararre a cikin batun tsaron.
Gaskiya ba wani tasiri. In ma wani abu da za a bi shi tsaron yadda ya kamata, kamata ya bar shi ɗin yana amfani da shi. Sai a yi amfani da ababen da yake yi a kai don a gano shi a kuma ladabtar da shi, a ɗau mataki a kansa. Ma'ana ana iya amfani da kafafen da yake da shi ɗin wurin bibiya tai da kuma tattara bayanai a kansa wadda har zai kai ga wurin kama shi.
Tun bayan nunin yatsa na Amurka dai masu mulkin tarayyar Najeriya suna tafi da dabaru a ƙoƙarin tunkarar rikicin da ta'adda da ke sauyin launi da salo. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.